Ina kuke 'yan samari, musamman mai nazari akan rayuwa ko mai sharafi, ina ɗan siyasa, masu kuɗi da 'yan kasuwa. Asara, kullewar lamari ko makiya ko sharin 'yan uwa. Wa inna ma'al usri yusra, duk tsanani sauƙi yana zuwa. Zo wannan cibiyar, za ka gane akwai mafita cikin rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. Wa ba da al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni almajirinku Usama na Annabi, wanda yau mun zauna a wannan bigire ne a za mu kawo muku wato ainihin ci gaban karatunmu da muke kawo wa sunan da ya dace a sa wa yaro in an haife shi a wannan rana. Mun yi bayani akan na ranar Lahadi, insha Allahu Rabbi wannan shine kashi na biyu, za mu tashi akan ranar Litinin insha Allah. Idan wannan ne shigowanka na farko, ka danna liking, sannan kai subscribe, a kuma dinga sharing saboda amfanar da yan uwa al'umman manzon Allah. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya daure ya share saboda amfanar da yan uwa. Dan ana so a haifi, kowane uba yana buri ya haifi yaro ya zama maɗaukaki, ya samu daraja, ya zama babban mutum wanda addini zai alfahari da shi, kuma wanda za a amfana da shi duniya da lahira. To wannan bidiyo irin wannan yana taimakawa wajen amfanar da yan uwa musulmi ta ɓangaren faɗaɗa irin waɗannan bidiyo ta hanyar sharing a Facebook ko YouTube ko WhatsApp da sauransu. Da Allah a dinga sharing saboda yan uwa su amfana, kamar yadda mu ma muka cire ƙyashi muke yi saboda yan uwa su amfana. To a wannan rana ta Litinin shine rana ta biyu, wato ainihin tauraron kamar shine yake sharafi a ranar Litinin. Tauraron kamar ko an san tauraro ne mai haske, tauraro ne mai baiwa, tauraro ne mai albarka, wanda a cikin irin wannan rana ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan a cikin wannan rana ne, a ranar dai tauraron kamar, a cikin wannan rana ne kuma a cikin irin wannan burjin na kamar, wata yana burjin kamar, a ciki aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya kai mu Madina, Allah ya lamunce mana ziyarar annabi, wanda rana ne mai haske, an sani rana ce mai albarka. To idan aka haifi yaro a ranar Litinin, wani suna ya kamata a sa masa daga cikin sunayen Allah? To yanzu zan kawo ɗaya bayan ɗaya kuma insha Allahu Rabbi, wanda na tabbatar yan uwa za ku amfana. Suna na farko da ya kamata a sa masa shine Abdulwahidu. Abdulwahidu, wannan suna Abdulwahid in a sa masa, insha Allahu Rabbi yaro zai samu ɗaukaka, zai samu sharafi, zai kuma samu ci gaba daban-daban a rayuwa in dai aka sa masa wannan suna insha Allah. Sannan sai kuma suna na biyu shine Abdulwarithu. Za a iya sa masa Abdulwarisu shi ma in Allah ya so ya yarda, in a sa masa Abdulwarisu zai samu ɗaukaka kuma zai samu gadon girma da daraja sosai ba kaɗan ba, kuma insha Allahu Rabbi iyayensa za su samu buɗi, za kuma su huta sunansa in dai Allah ya ba su tsawon rayuwa insha Allah. Sannan Muhammad Awwal, ko kuma ka sa masa Awwal na sunan Allah. Eh, ana cewa Allah al-awwal al-akhiru, ai awwalu ba wai a gane in a ce awwalu a sunan Allah ba fa ana farko ne wanda ya faru ba, a'a, awwal ne, awwalun ne wanda ya fara da dukkan komai kuma da irin. To ba dai maganar tauhidi muke ba, abin kada ko magana yana da faɗi. Eh, to Allah ya bar mu da annabi. Amma ka ɗauka a ce wai awwali ne, ai awwali ne wanda ya faru lokaci kaza, a'a, ai ba irin wannan ba ne. Shi Allah bai da farko kuma ba shi da ƙarshe. Kada an ce wal awwal wal akhir wal zahir wal batin, to duk shi Allah bai da farko bai da ƙarshe, ilimi ne mai zaman kansa. To Allah ne ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara annabi daraja, ilimi ne mai faɗi. Sannan za a iya sa masa Abdul Malik, shine suna na uku wanda za a sa. Za a iya sa masa Abdul Malik. Abdul Malik insha Allah rabbi Allah zai bashi baiwa da ɗaukaka da buɗe a rayuwa da kuma samun sharafi sosai ba kaɗan ba insha Allah rabbi in a sa masa Abdul Malik, wanda aka haifa a ranar Litinin kenan. Idan wannan ne shigon ka na farko, ka danna mana like, sannan kai subscribe.
Kuma a yi sharing saboda al'ummar manzan Allah su amfana, a sami yara masu albarka, kuma a sami masu ɗaukaka, masu ilimi, masu kuma jin kan iyaye, tausayi, kuma a sami yara masu tarbiyya da yardan Allah. To muna kan bayani. Suna kuma na uku wanda ya dace a sa masa shine Jami'u. Eh, ko a sa masa Abdul Jami'u ko a sa masa Jami'u. Shi ma wannan ba ƙaramin ɗaukaka zai samu ba, kuma zai taro dukkan wani abu na girma da ake buƙata da ɗabi'o'i masu kyau, zai taro wannan insha Allah. Sannan kuma za a iya sa masa Abdulshakur, zai zama bawa mai yawan godiyan Allah, ko Mashkur ko Abdulshakur duk za a iya sa masa, mai yawan godiyan Allah. Zai zama duk abin da Allah ya bashi yana godiya ga Allah, kuma yana ƙoƙari ya ga ya kamanta adalci a wajen kowa, kuma zai kasance maɗaukaki mai daraja insha Allah rabbi, saboda wannan salon godiya. Ai suna yana tasiri. To wannan kenan, Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi. Daga cikin kuma sunayen annabawa, daga cikin sunayen annabawa akwai Muhammadu. Me na faɗa? Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In ka haifi namiji, kana iya sa masa wato ainihin suna Muhammadu, abin yabo kenan. In ka sa masa Muhammadu, manzon Allah ya ce duk wanda aka haifa masa ɗa ya sa masa suna Muhammadu, to da shi da ɗan duka suna ba su aljanna. Sannan za a kira a ranar alƙiyama ce ina masu suna Muhammadu, duka su tashi tafi aljanna babu hisabi. Muhammadu sunan manzon Allah ne. Muhammadu abin yabo. Muhammadu, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Wasu abubuwan, Muhammadu shine sayyidul asma. Wasu abubuwan ma ba za su faɗi ba kan wannan suna, sai dai kawai a shiru a yi kurin. Eh, amma Muhammadu duk duniya babu irin wannan suna, shi kaɗai ne, saboda Allah ne ce a sa masa. To da hakan ka haifi namiji kana iya sa masa suna Muhammadu in a haife shi Litini, sallallahu alaihi wasallam. Hibbun nabi al-hashimi Muhammadi. Ina son manzon Allah, ina son annabi wanda yake dangin Hashimawa, ko kuma ka ce tsatsan Hashim, jikan Hashim. In baka san wa nake nufi ba, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muhammadun ashraf al-arabi wal ajami, Muhammadun khairu man yamshi ala qadami, Muhammadun basil ma'ruf jami'uhu, Muhammadun sahibul isani wal ƙarami. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, marhaba bika ya sayyidina Muhammad. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. To za ka iya sa masa babban suna, sannan a sa masa kuma a kula da sunan, ba a dukansa, ba a zaginsa, kuma a dinga yalwata masa. Sannan kar a dinga ɗaga masa murya, kuma kar a dinga ƙwallawa sosai ana kiransa wani. Wallahi in kuna wannan, in talauci ya addabi gidan nan, ga talauci kuma ga tashin hankali, kuma Allah ya dinga jarraba ku kenan da masifu iri-iri. Yasa an ƙasa sunan to a kare haƙƙin sunan. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. To za a iya sa masa Muhammadu, sannan za a iya sa masa Hamidu. Hamidu za a iya sa masa shi ma. Sannan za a iya sa masa Ibrahim, Ibrahim al-Mu'azzam ko Ibrahim fakat, duka za a iya sawa. Suna ne mai albarka sosai in asa masa. Sannan za a iya sa masa Yaqubu, yi annabi Yaqub ba za a iya sa masa. Manzon Allah ya ce ku dinga ambatan yayanku da sunayen annabawa. Eh, to kaga Litinin shine za a iya sa Ibrahim, za a iya sa Yaqub, sannan za a iya sa Shisu dan annabi Nuhu, ai dan annabi Adamu, shine farkon kakannin manzon Allah. Duka Nana Hawwa'u ƴaƴa biyu take haifa da annabi Adam, bibbi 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 bibbi. Amma da aka zo kan annabi Shisu, shi kaɗai aka haifa, saboda shine kakan manzon Allah. Tasilan tsatsan manzon Allah zai fita. To shi dan annabi Adamu ne zaka iya sa masa Shisu. Shi aka haifa shi, kuma abin da sa aka haife shi kada shi ba a haife shi da mace ba. Kowace mace da mace, kowanne namiji da mace aka haife shi a yan annabi Adamu dukansu. Amma kuma banda annabi Shisu, shi shi kadai aka haifa saboda girmamawa ga manzon Allah. Shi ba haɗo shi da wata ba, saboda shi ba sa'an mata ba ne, ba dan uwan mata ba ne. To kaga tun daga nan kenan girman manzon Allah ya fara bayyana, dama mai girman ne. Sannan zaka iya sa masa Nuhu, annabi Nuhu ba? Eh, zaka iya sa masa Nuhu wanda aka haifa ranar Litinin kenan. Sannan zaka iya sa masa Habila, kuma zaka iya sa masa Yunusa. In za a iya sa masa Yunusa, annabi Yunusa kenan, wanda shine ya zauna kuma a cikin cikin kifi, kuma aka samu taraƙiyatu da aka samu. To Allah ya ba mu albarkacin su gaba ɗaya.
Sannan za ka iya sa masa Luqmanu. Luqman kuma sura ce guda a Qur'ani, shine Hausawa suke ba za su ce wai Luqman. Har na ji wasu 'yan boko Yahudancin su da komai sai sun bata, suke cewa wai Luqman, sai ka zama Luqman. Ta wannan kawai shirme ne na 'yan boko. Luke ai kalla Lukman, ka zama mara ƙoƙari a sai a ce wai Lukman, kalle shi kawai, a kalle shi kawai ya zama wani a'a. To wannan Luqman za a sawa Luqman, sunan annabin Allah ne. Lallai akwai ma sura guda a Qur'ani take zama suratul Luqman ko? To Allah ya kara wa annabi daraja. Sannan za a iya sa masa Abdul Aziz, su ma sunan manzan Allah ne Abdul Aziz, shi ma za a iya sa masa. To Allah ya kara wa annabi daraja. To idan ko mace aka haifa fa a cikin wannan rana ta Litini, za a iya sa mata Hafsa, harisatul Qur'an kenan, sunan matan manzan Allah ne, yar Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ita ce wanda ta haddace Alqur'ani gangan kuma ta rubuta, ga hadda ga rubutu. Hafsa kenan matar manzan Allah. Ita ce wanda wani abu ya faru manzan Allah ce ta je gida, Allah ya ce da kansa, Allah ya manzan Allah wahayi, Allah yana bikonta, tana yawan tsayuwan dare, tana kuma sadaka, tana yawan azumi. Allah ne ya mata shaida da kansa. To na Hafsa take nan matar manzan Allah. Sannan na Aisha yar ne ta gaban goshin manzan Allah. Dama matan manzan Allah ba kaman wa'annan, dukkan zababbu ne fa, amma ina ji da wa'annan guda biyun a zamanin su, Nana Aisha, na Hafsatu. Za ka iya samun sunan Aisha, Sayyidatuna Aisha, wanda manzan Allah yake cewa na sanar da ku rabin wannan ilimin, rabin kuma ku riƙe shi a wajen wannan jan matattawa. Fakudu nisfa allamtakum nisfa hazal ilimi, fakudu nisfa inda hazal humaira. A wajen wannan yar jan matattawa. Mu ba za mu ce yarinya ba ai, saboda ladabi, baban mu ce. To Allah ya kara musu yarda, Allah ya ba mu albarkacin su. Sannan ka haifi mace za ka iya sa mata Rahmatu. A ranar Litinin za ka iya sa mata Rahmatu. Sannan idan aka haifi mace shi ma za a iya sa mata kuma Hawwa'u. Hawwa'u ba Hawwa'u ba, Hawwa'u, za a iya sa mata suna Hawwa'u. Sannan kuma idan aka haifi ya mace ranar Litinin, shi ma ana iya sa mata suna Nafisa. Za a iya sa mata suna Nafisa. Kuma ana so a rubuta wannan ayan a dinga bata, Ar-Rahmanir Rahim, aya ce a cikin Fatiha, Ar-Rahmanir Rahim, a dinga bata, a rubuta shi kafa 70 haka, sai a ɗan dinga zuba a gora ana bata a hankali. Insha Allah rabbi za su zama, ko kuma ana bashi, za su zama 'ya'ya masu albarka, masu buɗi, masu wannan. Kuma ko kai yanzu an haifi garin Litinin, to ka dinga ƙoƙarin rubuta wannan kana sha, insha Allah za ka yi mamakin ɗaukaka da buɗi a rayuwa. To Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi. Wannan shine ƙarshen bidiyon da muka kawo akan masu wayanda in aka yi maka haihuwa ranar Litini, ga sunan kuma da ya kamata ka sa. To za mu kawo kuma na Talata insha Allah rabbi, zuwa sauran ranaku insha Allah duka za mu dinga kawowa. Idan wannan shigon ka farko wannan tasha, wannan ne shigon ka karo na farko, ka danna like, sannan ka subscribe, sannan ka share saboda al'umma su amfana. Wannan shi tare da ni almajirinku Usama na Annabi a wannan tasha ta mu ta masana tauraron dan adam. Masu buƙatan bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko sanin sunayen mata da ya kamata su aura ko garin da ya kamata su je neman kuɗi ko sanin sana'ar da ya kamata su yi, za su iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 09021869310. Lamban WhatsApp kuma shine 08060593486 ko kuma 08146534533. A masu buƙatar zoben barin su, wannan zobe mai albarka mun sha bayanin sa, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta wannan lambobin da muka faɗa. Masu buƙatan kawo mana ziyara ko muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano, jihar Kano, cikin birnin Kano, in ka zo ka tambaya ina ne da local government, insha Allah za a kawo ƙaramar hukumar Dala. Daga nan sai ka tambaya ina ne Dan Dishe, gidan Malam Sani mai shirin, insha Allah za a kawo ka. Daga nan kuma sai ka kira mu ko ka tambaya, za a kawo ka inda muke. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma assalamu alaikum warahmatullahi.